Sirrin zuciya, zuciya, sirrin zuciya. Oh, sirrin zuciya, sirrin zuciya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Musa?
Na'am. Ina yini?
Lafiya lau.
An wuni lafiya?
Lafiya lau. Ba ku haɗu da Kabiru a waje ba?
A dama ba wajen Kabiru na taho ba. Ƙaran Ɗanladi na kawo miki.
Ɗanladi kuma?
Eh, Ɗanladi.
To me Ɗanladin yayi? Na ji ana ta kiran sunansa. Me yayi kuma?
To, Musa, ka faɗa mata da bakinka ta ji.
Dama furar ƙanwata ya sha. Ta yi tambaya ya bata kuɗin, bai bata kuɗin ba. Baya ga haka kuma ya mare ta, kuma ya fasa mata ƙwarya.
To, ka ji magana. Ka ji gayyar tsiya. Ashe dukkan wanja ce kenan.
Daga ji an ce an ɗan sha fura a waje, an fasa ƙwarya, kin kama ma mutane surutu. Ai gwara ɗana, ɗanki fa ɓarawo ne fa.
A, ai gaskiya ne.
To ɗanki fa sata yake yi, wallahi ba ɗaya ba ne. Ɗanki sata yake yi.
To, ai babu bambanci. Duk abun da ɗana ya yi gashi ɗanki ya yi fiye da nawa a cikin gida.
Wa ya gaya miki ɗaya ne? Wa ya gaya miki ɗaya ne? Kasur gumin ɓarawo akwai irin ɗanki a garin nan?
A'a, to naki ya je ya yi ɓarna. Duk gari an ji shi.
Kuɗi fa a ɗaki, maƙudan kuɗi yake shiga ya je ya ɗauke, ya tafi da su ya je ya kashe. Ai wannan ɗa ba ɗan zama ba ne wallahi. Ni ma haƙuri nake da ku a cikin gidan nan wallahi.
Ai dukkan wanja ce.
Kin ji min mata da masifa. Ni fa dama kunyanki nake ji fa, kunyanki fa nake ji a gidan nan fa. Kar ki ga kaman ke ne uwar gida, wallahi tallahi kin san Allah.
Damunan nan ta yi albarka fa.
A'a, damuna bana fa alhamdulillah sai godiya. Ko ina an samu amfanin gona. Dan na ga gonan mai gari ma an samu amfanin gona mai yawa. Sai hamdala.
Haka yake. Wai yau me yake damun Aliko ne? Dan na ga tunda muka zauna muna hira a nan gurin gabaki ɗaya shi yayi shiru, ba wani magana da yake.
Ai Malam Ali ni kaɗai na san abin da ke damunsa. Amma Aliyu, idan Allah da gaske kake, kana nufin zaka koma birni kenan?
Ƙwarai kuwa. Zan koma, amma ai zan dawo.
Duk da haka dai, kakka manta, kai ne fa kake cewar bayan ka gama karatu nan garin zaka dawo ka samu aiki, ka ci gaba da aiki a cikin garin nan.
Haka ne.
A iya sanin da na yi ma, baka da burin da ya wuce ka dawo, ka je ka gama karatu, ka dawo garin nan ka ci gaba da aiki a nan domin ka tallafa al'ummar wannan gari. Misali, daga mu har ƙannenmu har iyayenmu za mu amfana da karatun Ali idan har ya zauna a garin nan. Ni dai gaskiya zan so a ce ka canza shawara.
Haka ne Sale, amma ka san komai kamawa take yi. Kuma da zarar na je, insha Allahu zan dawo.
Assalamu alaikum.
Amin wa
Wa amin wa alaikum salam.
Ina wunin ku?
Lafiya ƙalau.
Aliyu, ina son na yi wata magana da kai.
A Malam Habu, tunda ka ga Zara ta zo, an haɗe da wata, ai mu sai mu ba su waje ko? In ka gama ma dawo mu ƙarasa.
Aliyu.
Na'am, ina jin ki.
Wai menene a cikin birnin nan? Kuma da ka je me ka ji? Har ka ɗau tsawon lokaci a cikin birnin nan kake zaune. Me ka ji ne da Allah?
Zara.
Na'am.
Na ji abubuwa da yawa a birni.
Kuma masu daɗi. Duk wanda ya je birni ba zai so ya dawo nan ba.
Da akwai wani sirri ne a zuciya, ke ce silar sakin ji. Ke za ki tausaya, ki tallafa a guri na ki bani agaji. In dai kana da shi, so ne ka faɗe shi a inda za a ji.
Larai, me ke faruwa ne? Ni fa bana na fi son da ranar da ake ci an zo an zauna. Mu riƙa hira mu muna nishaɗi. Musamman a ce girki ki ne, ki yi ƙoƙari ki ga cewa duk abin da zaki yi, kin yi abin da zai faranta rai. Ki faranta ke ma ki faranta kanki. Kwanakin nan fa guda biyu fa idan kika lalata su a banza biki more su ba, ki kika asara su. In aka je aka yo zagayo sai kafin a yo ruju'i, kin gama haɗuwa da wani sabon ɓacin ran. Ko ba haka ba, ki riƙa lallaɓa kwanakin ki do Allah.
Mai gida, ƙara yau ma ni na kawo maka wallahi.
Kaji.
Kaga mai gida, ɗazun nan wani yaro ya shigo ɗan maƙwabta nan, ni ban gane shi ba, ya zo wai ya kawo ƙaran yaro na, wai ya sha ma ƙanwarsa fura. Ya sha mata fura kuma bai bata kuɗin ba, tai magana ya mare ta ya fasa ƙwaryan. Shikenan fa din ya shigo ya faɗa, kawai sai wannan matan naka ta shigo, kawai wata ce wai ai gayyan tsiya.
Ke ce gaiziyar?
Haka ta ce wallahi.
Ta ce miki matsiyata?
Eh, wai ni ƴan matsiyata, kuma bayan haka nan kaga yadda ka je ka auro ni.
Ni na san ke ba matsiyata bace ba, shikenan ba. Tunda dai ba na gaya miki ba, me kuma na daga hankali a ciki?
Ni gaskiya na kawo ƙara. Gaskiya kamar kar hanci ni ba zan iya ba.
To ni to ai na san ke ba matsiyata bace ko. Wa alaikum assalam. Laraba?
Ban ji, na ji kamar ana kiran sunana.
A'a, gwara da Allah ya kaki, ni bana so ana nan ana zancen wani baya nan, ko ba haka ba? Magana take yi ta cewar ga abin da kika ga mata. Ni ban ga maganar tsiya a cikin wannan lamarin ba. Ni ban ce miki yar gidan matsiyata bace, na taɓa faɗa miki haka? Dan me zaki ga mata yar matsiyata? Ban ji daɗi ba.
Wato don ni ban kawo kara ba? Cewa fa take ɗana ɓarawo. Ɗana ya addabe mutane duk cikin gari, wai shi ɓarawo ne. Shi sai tsata.
To mai gida, ba gaskiya na faɗa ba, ɓarawo ne ba.
Amma an huce gurin ko? Tun yaushe aka wannan magana? Ai ta huce.
Ita ta ja magana, ta dada maganan baya, ta ce wai ɗana ɓarawo.
Larai.
To ai mai gida ɓarawo ne, ƙarya ne ba ɓarawo ba ne?
Larai, wannan magana fa da yake fa bana jin daɗin ta. Kar fa ki manta ni ne uban ɗan tala. Ha? Idan kin ce da ɗan tala ɓarawo ba fa wai Laraba fa kawai kika munana ba fa, har ni kika munana. Aka ce kin ɗaya gaji ubansa. Ɗan talan nan fa babban ɗana ne. Idan kuma ɗan tala ɓarawo ne, ni na koya masa sata kenan ko kuwa?
To ka sani ne? Fa mai gida kai ba za ka sani ba. Suna nan a ɗaki da babarsa, ka san me take ƙulla masa? Sai ya fito ya ringa ma mutane sata kawai don an ce ɗanta ɓarawo shikenan. Ƙarya ne ba ɓarawo ba ne.
Ya gani kina tsata a aljihun baban shi, shine shi ma ya koya daga gunki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni ban taɓa sanin ta a matsayin ɓarauniya ba. Duk ƴan sace-sacen ma da aka yi min a baya, ai bana jin ke ce, ko ba haka ba? Ina jin baki ke min bai, ko ba haka ba?
A'a, ba ni ba.
Dan abubuwa nan nake ajiye aljihu na an ga ban gani ba da sauransu. Dan abubuwa da ake kawo mutane su kawo min, in zo a ce an kawo kaji, in zo in tarar da an kawo jogo ɗaya, in zo in tarar babu guda shida. Ai na san ba kike ɗauka ba, ko ba haka ba? Ko ke ce? Na ga ba ke bace.
A'a, ni ban taɓa sata ba.
Ai dama na san da walakin goro a miya mai gida tun da ka auro ni na sani, kai ma ka faɗa min ai kake cewa kaza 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 kaza.
Ni
Kai mai gida na sani oho dai.
Larai, a gaba na kike faɗin haka? Subhanallahi.
Kawai kaga wannan matan naka din ita ne babba shikenan sai ka sani gaba ka dinga min holo bayan ni ya kamata ka tarere ya tunda ni ne amarya.
To munafuka, ba za ki shiga tsakanina da mijina ba, tare kika same mu kuma haka za ki gan mu ki bar mu, sai dai ki koma ki bar ni a cikin gidan nan.
Dan Allah ku saurara min. Ki haƙuri Laraba, ki babba ce. Na san
Ai dama kullum haka ake cewa, sai a ce wai babba yayi haƙuri, babba yayi haƙuri, koyaushe a cuce mutum a ce babba yayi haƙuri.
illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya kun sa ma na daina jin daɗin gyaɗar da nake ci.
Za ta rena min hankali.
Gaba ɗaya yanzu gyaɗar ta daɗi take ji nake kawan furzo da cikin bakina.
Gashi ya yaron ta ma ɗan ɓarna ne a cikin gari.
Kin daina ji na ma gaba ɗaya. Saboda wani abu ya tuƙe miki zuciya.
Ai dan ba ta jin magana kai ne baka sani
A yi haƙuri,
To kun ga ku tashi ku banni in huta.
ba.
a yi haƙuri.
Kaga ba ta jin magana kai ne baka sani ba.
Ku tashi, a'a, tashi je ki kema koma.
To ba nan ta same mu muna hiran mu ba.
A'a, shikenan je ki kema je ki ku je ku bar ni in huta ni kaɗai.
Wallahi mun haɗu da ni.
Tashi Laraba. Ku tashi ku bar ni in huta ni kaɗai.
Ai da muke baki bari mu yi abun arziki sai ki tashi aiki tafi ke ma.
Laraba, ke ma ki tashi ku tafi, ku tashi ku ƙyale ni kaɗai. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan irin mata ne haka ne ku ba za ku bar mutum ya huta ba.
Ba ku san mutum ya zo ya ɗan zauna ya shaƙata yi tunani ba, in yi tunanin yadda zan yi wa mutane hukunci gobe idan Allah ya kai mu. Ha! Shi sa dai masu mata ɗaya nan duk suka huta su ba ruwansu da shari'a. Ko da ke maganin ku zan yi, ba zai yi ku tsofar da ni da ƙuruciyata ba. Gaggau nake ji na, don haka ban ga dalilin da zai sa saboda ku ku ja min bala'i ba. Ba rabuwa zan da ku ba, daɗowa zan yi su zama huɗu. Eh, in tara ku ku cika gidan in ga ta masifa, kuma duk da ta bata min rai in tara in kwashe in ɗebe. Bai kenan ba, ai ina da hali, ina da iko, zan iya. Gwara ma ku sani yayi. Na ma sake shawara, gwaran daɗo ya kamata a matsayina na mai gari a ce gidana ya cika damdam da mata. Yawwa. A da wannan ƙwaya biyun ba gwaran zubo su gaba ɗaya ba, duk abin da za a rubuta ma zuwa yi in ga ta tsiya. Gwara ma ku dawo. Kuma tun daga yau ma ku ma ji ƙuduri na. Kuna ina?
Aliyu! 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 Lafiya? Aliyu, me ka zo yi a nan kuma? Na fito daga ɗaki. Sai na ji ƙaran ana buga jikin katanga. Sai na bari in zo in gani waye ne. Me yake faruwa Aliyu? Ka kuma ya kawo ka nan gun ka tsaya. Me kake yi a gurin nan?
Ba komai inna, kawai ina ɗan gwada ƙwarin wannan dangan ne.
Kake gada ƙwarin danga? Ka ji ƙwarinta? Aliyu, akwai abin da yake damun ka fa. Ka shiga damuwa fa Aliyu fa. Yanzu dama ni a matsayina na mahaifiyarka za ka ɓoye min abin da yake damun ka Aliyu?
Inna, ba komai. Kamar da na gaya miki, ba komai.
Shikenan. Aliyu, tunda ni za ka ɓoye wa abin da yake damun ka. Shikenan Aliyu, in ta tsami za mu je Aliyu. Shikenan, ka zo mu tafi, zo mu tafi.
Inna, ba komai, kamar yadda na gaya miki.
To shikenan, tunda ka ce ba komai ka zo wuce mu tafi. Zo mu tafi, fito mu tafi. Fito, fito mu tafi Aliyu.
Ke dai kin san da ni, amma su ba su san inda na sa gaba ba. So ya ɗebe ni sosai. Na yi nisa a cikinsa, na yi zurfi, amma ban bayyana ba. Sirrin zuciya, zuciya.
Zara. Zara, idan har tafiya ta ce za ta sa wannan damuwar a fuskarki, to na janye, na fasa. Amma ina so ki saki ranki, ki daina wannan damuwar.
Ban yi zaton za ka janye wannan tafiya cikin sauri ba. Har ka sa na ji daɗi a raina. Ka sa zuciyata ta yi sanyi.
Haba Zara, Ai ko menene in dai har zai sa ranki farin ciki, to zan samar miki da shi. Domin ina son farin ciki da walwala a tattare da ke Zara.
Ina matuƙar godiya Aliyu. Ubangijin Allah ƙara mana zumunci a tsakaninmu.
Amin ya Allah, amin. Shikenan?
Shikenan.
Na fasa tafiya, na janye. Zauna, bari ma in shigar da kayan ɗaki ki gani.
In dai kana da shi.
Zauna bari in fito.
Sirrin zuciya.
Amma Zara gaskiya kin ban mamaki. Ban tsammaci haka daga gare ki ba. Yanzu da a ce ni ne zan yi wannan tafiyar ba za ki hana ni ba. Amma da yake Aliyu ne kin hana shi. Ko menene dalilin ki na yin hakan?
Haba Idris, bai kamata ka furta irin wa'annan kalmomin ba. Ka sani fa tsakanina da Aliyu babu wani alakan da ke tsakaninmu face zumunci. Asali ma, babar shi da babata ya da kanwa ce. Amma kuma kana neman ka kawo wani abu a cikin zuciyarka, me yasa? Ka daina.
Dole in kawo. Ni fa ban gane wannan magana wani ƴan uwantaka ba. Ban gane ba kuma ba zan gane ba.
Idris, ina son ka san wani abu guda ɗaya. Matsayinka daban, matsayin shi daban. Kowa da gurbin zaman shi a cikin zuciyata.
Oh, haka ne?
Haka na ce.
Haka kika ce?
Ƙwarai.
Ni daban shi daban.
Ƙwarai.
Na san matsayin da kika aje.
A zuciya ke ce silar sakin ji. Ke za ki tausaya. Ki tallafa a guri na ki bani agaji. In dai kana da shi. So ne ka faɗe shi a inda za a ji. Oh, sirrin zuciya.
Haba Idris, yanzu tafiya za ka yi ka bar ni?
Me amfanin kai rayuwa inda ba a san ka?
Kar ka ce haka.
Me amfanin ka zauna inda ko da yaushe ranka zai ta ɓaci?
Baka fahimce ni ba ne.
Ba zan fahimce ki ba. Bayan irin fahimtar da na yi miki a yanzu. Na fahimci kin canza sheka, kin daina sona. Don haka ni ma zan nisanta daga inda kike. Ko na samu sauƙi wajen fitar soyayyarki daga cikin zuciyata.
Na san akan Aliyu kake son tafiya. Ka fahimce ni, babu wata alakan da take tsakanina da shi. Ballantana wani soyayya.
Idan babu alaƙa ta soyayya tsakaninku da shi, me yasa zan riƙa ganin ku ko da yaushe tare? Ta yaya? Ta yaya zan gamsu da haka? Wannan labari ne kawai kike bani. Ba zan fahimta ba.
Idris, ka bani mamaki da kake nema ka biyo ruɗin sheɗan ya kai ka ya baro ka. Ai ni da Zara babu wani abu wanda ya danganci so face ƴan uwantaka. Macen da bata cika mace ba a idanuwa na, macen da har yanzu ban ɗauke ta a matsayin mace ba, ita ce kake tunanin akwai alaƙar soyayya tsakanina da ita? Ba gaskiya ba ne.
Da gaske kake faɗa min wannan magana?
Ƙwarai kuwa.
Hash. Har na ji daɗi wallahi. I'm sorry, Aliyu. Na yi maka wata iriyar fahimta. Dan Allah kai haƙuri. Don haka yanzu zan shiga in maida jakan nan. Na fasa tafiya.
So ya ɗebe ni sosai. Na yi nisa a cikin na yi zurfi, amma ban bayyana ba. Ya shige ni gashi na yi nesa da ke. Sirrin zuciya, sirrin zuciya, zuciya.
Dama gidanku zan je. Amma tunda na ganka a nan shi kenan.
To, me ya faru?
Wallahi ka bani mamaki. Ban yi zaton zaka furta irin wa'annan kalmomin a gaban Idris ba. Ya dace ka gayan wannan magana?
Zara, baki fahimce ni ba ne. Ni ban faɗi wannan magana don cin fuska ba ko cin zarafi a gare ki. Wallahi na faɗa ne kawai don in sasanta tsakaninku da ke da Idris. Domin maganar da ya faɗa, na ga kamar da gaske yake yi. Ok, ja'ira to shine da kin zo ki min tijara kenan? Zara, ya gidan Idris. To, dawo.
Allah? Wato, ka san dalilin da ya sa na ce maka mu haɗu a nan wajen?
Gaskiya ban san dalili ba. Na daɗe a wajen nan. Har na ma kai jikin bishiyar can ina so zan koma gida.
Saboda ina so ne in danƙa maka wata amana a hannunka game da Zara.
Amana kuma?
Ƙwarai.
Ka fa san yadda amana take da wahala. Balantana ma amanar mace.
Ni dai ba wannan ba. So nake ka kula min da duk wani take-taken Zara da ita wadda wannan Aliyun da take ikirarin ɗan uwanta ne.
Eh, kuma fa kai gaskiya.
Domin ni ban gamsu iya alaƙar 'yan uwantaka ba ne a tsakaninsu.
Eh, to kuma fa wannan haka ne. Saboda kayi magana. Ni kaina akwai abubuwan da suke faruwa. Wallahi ina zargin wani abu.
Kai ma kenan.
Wallahi.
To ni dai yanzu zan tafi. Ina fatan za ka kula min da wannan amanar da na danƙa a hannunka.
Ah, haba haba abokina. Ai dole ne na kula da amana. To in ban kula da amana ka ba a ƙauyen nan, amanar wa zan kula?
Da kyau kalla.
To ai taron kenan ai.
Shi yasa nake ƙara ƙaunarka.
Kai dai bari.
Kasancewar babu wani wanda na ji zan iya danƙawa amana irinka, saboda kai ɗin aboki ne shaƙiƙi.
Wannan haka ne.
Don haka idan na je birni wajen dawowa, tsarabar ka ta musamman ce.
A'a wa
Allah Allah.
To ka san mene?
Ah,
Ai akwai wata babbar tsaraba da nake ina bala'in san abin nan.
Allah wala.
Ina irin biredin nan mai laushi.
Ai kai ka ji ka. Ka bari ni na san irin tsarabar da zan toma da ita, saboda idan ma kana ci sai kunnen ka yana ta yi sama.
To masha Allah. Ai irin wannan ake so ai.
Yawwa, yawwa kalla.
Yayi daidai. Yayi.
Nake gaya ma.
To ko zan kula ma da amana. Zan kula ma da amana.
Yawwa, madalla. Shine magana. Don haka kawai ni zan wuce ɗin.
Yayi. A to ba matsala. Ba matsala.
Sai na dawo.
Allah ya tsare.
Insha Allah sai mun magana.
Allah ya tsare.
Nagode.
Allah ya kiyaye.
Wasu ba su san inda na sa gaba ba. So ya ɗebe na zuciya, sirrin zuciya.
Yau fa da kwai rana. Wallahi sai ni daga wannan sahun ma wallahi na gama. Gaskiya ni ma daga wannan wallahi ba inda zan kuma.
Ni dai wallahi sai na koma na ɗebo ko da sawu ɗaya ne, saboda gidanmu babu ruwa gaskiya.
Zara, wai ni kam me yasa ba kya gajiya da ɗiban ruwa ne?
Ni ma dai haka na gani ba ta gajiya da ɗeba ruwa.
Ga ki, gaya mana me dalili.
Kun san Umma tana yawan amfani da ruwa. Shi yasa gidanmu kullum za ku ga ba ruwa. Yasa nake son ɗeba ruwa.
Ya ni kam.
Ni dai na ga eba ruwan kin nan ki ta jida, ki ta jida ba kiya gajiya.
Wallahi ba ta gajiya.
To ya zan yi? Ku wai me yasa kuna?
To ai shi kenan. A sai ki yi ta eba ba. Wa ya hana ki? To kin ga mu kan diga mun je mun dawo bara mu koma ba.
Wallahi.
Sai gida. Don ni ina da wanke-wanke ma yanzu na san Umma za ta fara surutu.
Wallahi.
Zara? Ni fa na ga tun a zuwan mu ebo ruwan nan, na ga fuskar ki tana cikin damuwa. Wai me ke faruwa ne?
Ba za ki gane ba ne, Ladidi. Kwana biyun nan ba na ganin Aliyu kwata-kwata. Ko na je gidansu ma, innansa sai ta ce min ai ya fita. To ban san ina yake zuwa ya ɓuya ba. Kuma wallahi abun yana ɗan dai damuna.
Ni ma dai gaskiya kwana biyu bana ganin Aliko. Amma ki sani duk inda ya je ma zai dawo gare ki.
Gaskiya kam, don na san Aliko ba zai taɓa guduwa daga gare ki ba Zara. Ai Alikon ki dole ya dawo gare ki.
In Allah ya yarda.
Allah sa mu gan shi.
Kin san ba za mu so mu ganki cikin damuwa ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A inna. Faɗa.
Yau kai ne a gidan namu? Nan da zuwa.
Yawwa.
Sannu, bari in kawo ma tabarma.
Ai ba daɗewa dama zan ba.
Tabarma sai a kawo ma tabarma.
To inna.
Bismillah, zauna.
Nan ɗin ma ya inna, ba komai.
A ba za ka zauna ba?
Ha, ba komai inna.
Sabida me?
Ba komai, dama ba daɗewa zan ba.
Ikon Allah to.
Ina wuni? A wuni lafiya?
Lafiya galau, na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Kuna nan galau?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya mutan gidan?
Lafiya lau, sai godiya.
To madalla.
Dama Aliyu ne kwana biyu bana ganin sa, shi ne nace bari in zo in duba shi a gida ko Allah ya sa lafiya dai.
Hayya Aliyu. Ai ko yanzun nan Aliyu ya fita. Ba ku haɗu ba ko?
Allah sarki, ba mu haɗu ba wallahi, kuma dai da ke ta bayan gidan mai unguwa na biyo, to ina ganin nan muka yi ɗan yi saɓani.
Ikon Allah, yanzun nan ya fita, yana ga yana dandali. Bari in kawo ma aka sha.
Allah sarki. A ba shi kawai wallahi.
Sabida me?
Sauri nake zan koma dama.
Ni din ma fulako za ka min abin nan Sale?
Aha. Inna ai babu kula ko ai ni ma ɗan gida ne.
Shike.
Sauri nake ne dama zan yi.
Wallahi yanzun nan ya fita. Ka je dandali ko za ka gan shi, ina gama yanzun nan can yayi. Inda kuke zama.
To shikenan, ba komai. To ba komai, na gode.
Yawwa to. Ka gaida gida.
A sai an jima. Yawwa.
Na gode. Allah ya albarka.
Sun san ban aikata ba.
‘Ya'yan albarka. Allah sarki. Wurin da ya ƙi zama.
Ke dai kin san da ni, amma su ba su san inda na sa gaba ba. So ya ɗebe ni sosai. Na yi nisa a cikinsa, na yi zurfi, amma ban bayyana ba. Ya shige ni gashi na yi nesa da ke. Sirrin zuciya, sirrin zuciya.
Aliko? Aliko? Me yake faruwa ne?
Da Sale muna ta neman ka har wajen iyanka innaka ya je? Ta ce baka nan. Eh? Lafiya ka dawo daji nan ka zo ka zauna kai kai kaɗai? Me yasa ƙauracewa cikin mutane?
Saboda ni ce ya kaurace zama cikin jama'a, ya dawo da rayuwarsa cikin daji. Baya sona, baya ƙaunata,
Aliko?
baya son ya yi rayuwa da ni.
Aliyu, kaga Zara ƴar uwarka ce. A iya tunanina babu abin da zai sa ka rabu da Zara. Zara ƴar uwarka ce ta jini. Babu wani abu da zai iya raba ku. Ga Zara ta zo, ya kamata ku sasanta tsakanin kai da ita, inda kaga ƴar uwarka ce.
Zara. Zara,
Na.
ina so ki fahimce ni. Na bar ki ne da ke da masoyinki domin ku samu natsuwa. Sannan Zara, magana ta ƙarshe da zan gaya miki shine Zara, ki riƙe Idris domin yana son ki, yana ƙaunar ki. Sannan ina so ki saba rayuwa da ni ko babu ni, domin a kowane lokaci ƙaddara tana iya canza mana mazauni.
Ke za ki tausaya, ki tallafa a guri na ki ba.
Magana ta ta ƙarshe shine Zara, ina so ki riƙe Idris sannan ki bashi lokacinsa saboda yana ƙaunar ki.
Da akwai wani sirri ne a zuciya ke
Na sha faɗa maka shi daban, kai daban. Me yasa?
A ƙarshe, Zara, ina so mu haɗu da ke gobe domin akwai maganar da za mu tattauna.
ji. In dai kana da shi, so ne ka faɗe shi a inda za a ji. Ho, sirrin zuciya.
Zara,
Na'am.
shiga ciki sai da safe.
Ba. So ya ɗebe ni sosai. Na yi nisa a cikin na yi zurfi, amma ban bayyana ba. Ya shige ni gashi na yi nesa da ke sirrin zuci.
Wai ke ta bawa saboda Allah. Ya aka kika bar Zahra ta fita daren nan? Na shigo na dudduba ko ina, na ɗauka tana ban ɗaki ma, ga buta kuma a gurin.
Muna cikin ɗaki. Ina tare da Estafata. Buta kawai ta ɗauka ta zaga. Shi kenan har yanzu ban ga dawowanta ba.
Amma dai gaskiya ya kamata dai ki dinga kulawa da irin wannan abu. Tunda dare yayi sai a kwanta a huta.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Zara,
Na'am.
ina kika fita cikin daren nan kuma dare ya fara? Na zo na duba ban ganki ba. Na duba ɗaki ban ganki ba. Na kuma duba ban ɗaki. Ina kika je?
Na tashi ne kawai na ga kaina a waje ina tafiya. Shi ne na dawo. Waje.
To shikenan. Yanzu ke kin ga abin da nake gaya miki kenan. In za ku kwanta ku dinga addu'a. Kin ga yanzu gashi magagi ya sa ta ta fita, Allah banda Allah ya taimaka ta dawo hayyacinta ta dawo. Da kuma yanzu shikenan an tashe ni a tsaye sai na je na nemo ta duk inda ta shiga.
Malam. Ina bakin ƙoƙarina wajen yin addu'an nan. Mun shiga kenan. Muga mun yi addu'an ma ko da muka shiga. Sai ta fito ta ɗauki buta nan ta tafi shi kenan.
To a dai dinga aje a ƙara wata addu'ar. Ku shiga ciki.
Mutumin ma yana nan wallahi. Salamu alaikum. Ni bari in zauna daga nan. Ikon Allah. Duk inda aka ga Zara na san tabbas dole a ga wata. Yau kuma lafiya ku Aliyu na ganka zaune a nan kai ɗaya. Ina mutuniyar Zara ta shiga?
Abin da nake so kenan na faɗa Sale ka riga ni. Duk inda ka ga za ka ga wata, kuma ba a raba hanta da jini.
Wannan haka yake, faɗi ka ƙara.
A kaga, da Allah ku dakata. Idan har maganar Zara ce ta kawo ku nan wurin, to za ku iya tashi ku bar ni. Domin ba na son maganar ta, ba na so.
Aliyu, lafiya kuwa? Ka kuwa san me kake faɗa? Zara ce fa. Zara da duk safiya kullum da ita kake tashi, da ita kake wuni, baka da abun faɗa sama da Zara.
To ƙyale ni, ba na so, ba na son maganar Zara.
Gaskiya ne Sale. Da dukkan alamu akwai gagarumin matsala a tsakanin su shi da ita. Tunda ka ji yana irin wannan furicin a kanta.
Ni ma dai na ga alama. Amma ba komai.
Aliyu, kai ne a gidan namu?
Na'am. Ni ne wallahi. Ina wuni?
Lafiya lau?
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Madalla. Unguwa kika je ne?
Wallahi kan, nan maƙwabta na je dubiya. Har ka fito?
Eh wallahi. Ai na shiga gidan ne na ga ba kowa.
Ba kowa ka a cikin gidan nan? Ai da na fita zuwa dubiyan nan na bar Zara a cikin gida.
To wallahi na shiga to ina ta magana dai na yi magana na yi magana na ji shiru.
To.
Wallahi. To ni bari in ƙarasa.
To Aliyu.
Da gida to sai an jima.
A gaida su yaya.
Za ta ji.
Gaishe ta. Assalamu alaikum.
Sannu da dawowa inna.
Zara.
Na'am.
Wai dama kina cikin gidan nan Aliyu ya shigo gidan nan ya sallama ya sallama har ya gaji ya fita.
Aliyu kuma inna? Ni ban ji motsin kowa ba.
Ke Zara, ba na son iya shege mana. Ya za ki ce in bai shigo ba? Yanzu yanzu muka haɗu da Aliyu a ƙofar gida. Ya fita kenan zan shigo. Ya faɗa min ya shigo ya yi sallaman ya ƙara ba wanda ya amsa masa, alamu ma ba kowa a cikin gidan.
Gaskiya inna ni ban ji motsin kowa ba, sai dai in ina cikin banɗaki ya shigo.
Murtala, zan bar garin nan ne. Akwai wasu 'yan abubuwa da ban ƙarasa ba, nake so in koma birni in ƙarasa su.
Birni? A daidai wannan lokaci, Aliyu? Haba Aliyu. Na ga dai ka gama karatun ka kai ma. Gaskiya haƙuri ya kamata ka yi. Saboda ka samu ka kammala, ka samu aikinka ka riƙe a hannu kai ma. Tunda ai na ga ka riga ka gama karatu, Aliyu.
Murtala, gaskiya bari in gaya ma magana ta gaskiya. Raina ne baya min daɗi a garin nan. Saboda haka kawai zan tafi in yi nisa da garin in koma birni. Wannan shine kawai dalili.
Aliyu kenan. Naga komai yayi zafi maganin shi Allah. Addu'a ya kamata ka dinga yi. Ba wai ka ce zaka bar gari ba. Abokan ka ya kamata ka dinga shiga domin su dinga ɗebe maka kewa suna kuma baka shawarwari. Amma in ka ce zaka je birni, ni a ganin na ba mafita ba ne gaskiya. Haƙuri shine abin da ya kamata ka yi. Ka ganin ni yanzu ma wurin aikin nan ne nake so zan je na sola da ake yi, shine ka ga na fito yanzu nan ma da haka. Amma dai ni shawarar da zan iya baka shine kai haƙuri gaskiya ka zauna.
Murtala, gaskiya ka yi haƙuri domin ba zan taɓa iya zama ba. Raina yana ɓaci in ina zama a garin nan. Kawai sakamakon wani dalili. Don haka ka yi haƙuri. Tafiya zan yi.
To, Allah ya sa mu dace.
Murtala, ina wuni?
Lafiya lau ashe.
Ya gajiya?
Lafiya lau wallahi.
Ina za ka je kuma haka da ranar nan?
Wallahi wurin aikin nan ne na sola dai nake so in je. Suna can suna ta yi.
Na yi tunanin ma wajena za ka zo?
Ai ba yanzu ba, sai da dare zan zo gurinki. Amma ke da kike ta tuhuma ta, ina za ki je?
Wallahi ka gani gidan su Zara ma zan je yanzu nan.
Zara? Ok. Yanzu ma na haɗu da Aliyu kuma da jaka. Wai binni zai je. Na yi ta bashi haƙuri, na yi ta bashi haƙuri. Amma dai ya ƙi.
Aliyun kuma?
Aliyu wai sai ya wuce. To ban san me ya faru ba.
Tab ɗin ja, ai ko zan gaya wa Zara.
To shikenan ba damuwa. Sai dai in na shigo ɗin kawai.
Kin san ko me yake faruwa?
Wai menene yake faruwa?
Ai abin da yasa na janyo ki waje kenan. Yanzu na haɗu da Murtala saurayina, yake gaya min ya ga Aliyu a shirye tsaf da jaka zai bar gari.
Aliyu kuma?
Ƙwarai da gaske.
Sirrin zuciya.
Aliyu fa kika ce?
Ƙwarai.
Sirrin zuciya. Na shige ruɗani, ki faɗa sai ji, sai san ban aikata ba.
Ah, an yi ni lafiya?
Lafiya kalau likita.
Ya kuma jikin nata?
Alhamdulillah ta.
To masha Allah. Sai bayan ka tafi nake so na tambaye ka.
Eh.
Ah, na ga kai kaɗai ka zo.
Eh.
Ina shi mijin nata yake?
Miji kuma?
Eh, mijinta. Mijinta.
Ai budurwa ce wannan, bata taɓa yin aure ba fa. Kamar ya miji?
Budurwa kuma?
Budurwa ce. Lafiya ne kuma?
To ai sakamakon da na je na gwada ya nuna min cewar tana ɗauke da juna biyu.
Eh. Me? Juna biyu?
Juna biyu.
Ciki fa kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Likita, ka duba sakamakon nan ku sosai yanda ya kamata?
Wato ita kamala da kake ganinta ta mutum kamilalle, ganinka kaɗai sai na ji ka kwanta min a rai.
Ba yarana na bawa suka je suka yi running test ɗin ba. Ni ne na yi shi da kaina.
Zara. Shikenan, ba komai likita, na gode, sai na neme ka tukuna.
To ga wannan ɗin.
Zara, ashe baki da mutunci? Duk irin tsaron da nake baki, sai da kika je ki tukunna. Sai na karera ya ki tukunna. Ashe ni zaki watsa wa ƙasa ido?
Wa malam, kai haƙuri mana, ka bi a hankali, za a yi bincike akan wannan abu.
To wani bincike zan yi? Ga abu zahiri ya bayyana. Babu wanda nake zargi sai wannan yaron Aliyu. Shine bini-bini ko da yaushe dare da rana suna tare. Ni zai watsa wa ƙasa a ido. Ni zai ci mutunci. To wallahi tallahi ba zan bar wannan abun ba. Zan je na samu mahaifinsa in yi so kowace wace ni da shi. Aje takardar nan.
Gaba ɗaya in ba inga zuwa kai kana ɗan kewaya ba, dabbobi gaba ɗaya sai su zo.
Salamu alaikum.
Amma alaikum ah, Malam Ayuba, barka da zuwa.
Ba magana gaisuwa bace ta kawo ba. Zuwa ne na zayyana maka irin barna da ta'asar da ɗanka yi wa ‘yata.
Malam Ayuba, dan Allah in wasa ka zo da shi kwata-kwata ni wannan wasan ba shi da amfani. Dan bata kamata mu inganta wannan wasan da kai ba. Gaba ɗaya ka zo fuskar ka kawai nan wani ɗauriya kana kamar irin.